To jin kamar alwalar ta ƙare, wani lokaci sai ya shiga sallah sai ya dinga jin kamar ya fitar da iska kuma ta karya mai alwalar. A hannun halin ya zai yi da sallah?
Eh, wannan waswasi ne, ba a aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cewa yi idan mutum ya ji wani abu a cikin cikinsa, fa ashkala alaihi, sai abin ya rikitar da shi, kharaja minhu shay'un amla, wani abu ya fito daga gare shi ko kuma bai fito ba, sai ji fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida riha, kada ya fita daga sallah har sai ya ji sauti, wato na fitar iska, ko kuma ya ji rihan, ya ji wari. Abinda wato sai ya sami yaƙinin kan cewar wato alwalarsa ta ƙare, ba zai aiki da wannan kokwanton ba, tunda ya shiga cikin sallah. Yana da akwai ka'idar al'asul baqa'u ma kana ala ma kan. Asali shine yana da alwala, ba zai hukunci akan kansa da warwarewar alwalarsa ba da shakka, dole sai da wani yaƙini. Shine malamai suke ce ma ka'ida al yaqin la yuzalu bi shakk, yaƙini ba a kawar da shi da shakka. Da haka tunda yana da yaƙini ya shiga alwala, ya shiga sallah da ingantacciyar alwala, ba zai fita ba har sai da bisa kokonto. Kuma wannan kokonton in ya dakata tasa zai sanya masa, zai kai ya zuwa ga waswasi. Shi kuma waswasi abu ne wanda yake daga shaidan. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma cewa har akwai shaidan da har ya ambaci sunansa, shine yake sanya irin wannan waswasi din. To ba a aiki da shi. In ka ci gaba da aiki da shi, zai zo ya rikitar maka da ibada, ya sanya ka ka tsani ibadar, kuma sai ya sanya maka ma wato rashin lafiyar hankali irin wannan abin da. Saboda haka ba a aiki, kar kai aiki da kokonton, kar ya zamanto maka waswasi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.